300 ba. Yace ko alama sai da aka zo 400,000, sai ce to a rashin malamai sai ya bada fatawa. To yanzu idan mun duba badakalar da ake a yau, wai mutum ya zama ba ma baka fatawar ka je kai addini ba, baka fatawar hadisi kaza ya inganta, hadisi kaza wani bai yarda da shi ba. To kai a matsayin ka dawa a wani ina ka samu wannan karatun da ka yi wannan aiki? So da wazal hadisa wasafu fakhtasa bi hafiz kazal khadibu nasa wa huwa alladhi ilayhi tasihu wa ta'dil wa tajrihu ayi hafaza sunnata ma saha wa ma yadil asanida wa ma qad wahima fihi ruwa. To haka dai malamai suka faɗa, sai an sami hadda tukunna mai ƙarfi. Mizzi ma sai ce sai mutum ya haddace hadisan manzon Allah duka, abin da ya zama to ya masa wasu dan kaɗan shine abin da su yake cewa wasar rahal mizzi an yakuna ma yafutuhu aqalla mimma sami'a. So haka lalle ne mutum ya gane matsayi na kafin ka fara hukunci akan abu. To abin mamaki shine mafi yawa idan yau ka duba malamai sun rabu, misali akwai masu yadda da maulidi, akwai wanda ba su yadda da shi ba. To idan ka bincika mafi yawan waɗanda suka yadda da maulidi, suka yi magana akan maulidi, za a gansu mujtahidai, za a gansu malamai ne, hafizai ne. Amma idan ka dawo ɗaya ɓangaren kuma, to ko da ba a ce babu hafizan ba, a can za a ga akwai hafizan, amma waɗanda za ka irga da 'yan yatsu ne. Waɗannan ku sai ka ɗauki tarbuna kana yi sannan ka irga su. Sannan kuma waɗanda suka biyo baya, musamman 'yan zamani, za a gansu ba wato ba sallah ba salati. To su za su gaya maka cewa maulidi babu kyau. Kuma abin takaici su ce da kai ai wannan abin biɗa ne, kullu bid'atin dalala. To ai wannan kulliya ce, ba a taksisi. Zaka kawo hadisin da ya hana wannan abu. So babu wani hadisi da ya hana. So haka sai ga mutane suna ta kore abin da yake tabbatacce, wanda abin mamaki ƙwarai da gaske. Kuma abin takaici shine idan ka ce maulidi biɗa ne, to ai ita biɗa wato akwai biɗa mai kyau, akwai biɗa mara kyau. Domin ita abinda malamai suka faɗa, kamar yadda shi Muhammad dan Abdul Wahhab ya faɗa can wani karatu ne a cikin wannan gida na Sufi Connect, na kawo a cikin littafinsa shi wato wata risala da ya rubuta shi Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda shine shugaban Wahabiyawa, da kansa yake faɗa a cikin wannan risala cewa wato muna zare kanmu daga dukkan biɗa, sai ce illa bid'atul laha asalin fid din, sai biɗar da take da asali a cikin addini. Wannan yake nuna mana me? Ashe ita ma biɗa biyu ce, su ne basu gane ba. Iyayen gidan nasu da kan sun tabbatar da cewa biɗa biyu ce, akwai biɗa ta addini wadda take da asali, akwai wadda ba ta da asali. Wannan wadda ba ta da asali ita ce abin korewa. Sannan hatta Ibn Taymiya a cikin littafinsa Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli, shi ma ya tabbatar da biɗa kala biyu ce, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Yace mai kyau ita ce wadda, dan har ya kafa hujja shi Ibn Taymiya a gurin, yace ita mai kyau ita ce wadda aka duba aka samo asalinta a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi. In an samu asalinta, to wannan ta shiga cikin biɗa kyakkyawa. Saboda me? Saboda abin da Shafi'i ya faɗa, yace al bid'atu bid'atani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmuma. Wannan Nawawi ya kawo shi a cikin littafinsa wato Al-Asma'u wal Lugat, a Imam Nawawi ya kawo a cikin littafinsa. Sannan Baihaqi ma ya kawo ta, yace isnadin ta ingantacce ne. Shafi'i ya ce al bid'atu bid'atani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmumatun. Yace biɗa kala biyu ce, akwai wadda take abar godewa, akwai wadda take abar zargi. To sai ce ita mai abin godewa ita ce wadda aka samu asalinta a Qur'ani ko hadisi ko kuma ijma'in malamai. Ita kuma wadda ba ta da asali ita wadda aka bincika Qur'ani kwata kwata ba a samu ba, hadisin manzo Allah kwata kwata ba a samu ba. To duk ba a samu asalinta ba, to wannan ta zama bid'atun mazmuma. Sai ce wannan babu saɓani a gurin malamai. To ni abin da ya bani sha'awa da wannan jawabi da Shafi'i ya kawo a cikin Manaqib, da Baihaqi ya kawo a cikin Manaqib Shafi'i, da Imam Nawawi ya kawo a cikin At-Tahzib al-Asma'i wal Lughat, to sai suka yi mata wani wato ɗauri, sai suka ce wannan babu wani saɓani a gurin wani malami akan wannan magana. To yanzu ya ilaha alamina, shin waɗanda muke gani suna rigima da cewa duk biɗa gaba ɗayan ta ɓata ce, to su kuma ya za a yi da su kenan? Kaga wayannan malaman suna gaya mana cewa wayannan fa ba sa cikin malamai. Wayannan Nawawi ne wanda ya rasu shekara ta 676, da kuma Baihaqi da ya rasu shekara ta 400 da wani abu. So haka wannan ke nuna mana cewa matsayin ilimi a koma wajen mujtahidai wanda a iya kallon su a ce hafizai ne. Yawwa, su za su bayar da fatawar cewa kaza ya halatta, kaza bai halatta ba, ga yadda abu yake. Sannan idan muka duba za mu ga irin su Imamu Kamar Ibn Dihya al-Kalbi, wanda shi ma ɗaya daga cikin malamai ne, ɗan ƙarni na shida ne ko na bakwai, wanda ya littafi, shi ne ma wanda ya fara rubutu na musamman aka gabatar da shi a wato a gwamnatance. Ya sunan ya littafin nasa a Tanwir fi Maulid al-Bashir Nazir. Wannan littafi kusan shi aka fara yi akan Maulidin Manzon Allah, amma ba wai ana nufin cewa wai wannan lokacin aka fara maulidi ba, a'a, wato shine lokacin da ya yi littafin aka gabatar da shi wajen shi wannan Malikul Muzaffar, wanda za mu ji malamai sun kawo shi, wannan Zahabi ya kawo, Ibn Kasir ya kawo cikin Bidaya wan Nihaya, duk sun kawo tarihinsa da kuma irin abubuwan da yake yi, kuma an faɗi matsayinsa da girmansa a cikin al'ummar musulmi. Sannan har ila yau Ibn Dihiya ɗin nan malami ne, duk wanda ya duba littafin zai ga haka. Yana da littafai masu yawan gaske, kuma masanin abubuwa ne ƙwarai da gaske, gwani ne a cikin Arabiya da iya saja'i da iya wato da sanin nassoshi na hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma malikiyin mazhaba ne, sannan kuma wato yana da bin tafarki wanda yake na ahlul lahi. Sannan idan muka duba za mu ga irin su Ibn Hajar al-Asqalani, kaga littafi ma yake da shi wanda aka yi masa fatawa akan maulidi, kuma ya ba da amsa cewa maulidi wanda wannan inda ya kuɓuta gabarin wayannan abubuwan wanda suke ba na daidai ba. Kuma dama wannan kullum shi muke kira a kansa, ba mai da cakuduwar maza da mata a wajen maulidi ba, ba mai da a zo a zauna ana ta kirkira ƙarya a wajen maulidi ba. Kamata yayi wajen maulidi a tace shi, na mun san ibada ce, a tace ya zamanto duk abin da mutum zai faɗa ya san inda ya faɗe shi, ga gurin da ya samo shi. Ba wai kawai mutum ya zo yana ta zuba zance wai shi maulidi. Yanzu akwai wata rana da na ji wajen wani maulidi, wallahi sai da na ji kamar na sa hannu a kan kawai wani tashi wai yana jawabi, shi na yaban na faɗi ma Allah ya ƙare da gare ta, wai sai ke cewa ai na faɗi ma wata rana wai ta fito an za ta tafi wani biki, biki za ta tafi, ta sa kaya ta yi shiga, shikenan kawai sai Allah ya aiko mala'ika, sai Allah ya ce mata ai wannan shigar ba ta yi masa ba, ka ji kai. Saboda haka sai ga kaya daga cikin aljanna su ake so na faɗi ma ta sa kayan sannan ta fito. To a nan wajen kaga ina ta ƙoƙarin yana gamawa na ɗauka in ce in ba shi nasiha a cikin, tunda a cikin al'umma yayi, dan jama'a su gane wannan abun ba haka ba ne ba. Sannan kuma shi masu cikin ruwan sanyi, domin kamar yadda aka sa ba a yin nasiha a cikin al'umma, akan keɓe da mutum gefe. To amma saboda kada abin ya yaɗu a cikin al'umma, to kuma sai ya ajiye sai ya tafi. To amma dai ala ayi halin a gurin na ɗan yi bayani cewar ga yadda al'amura suke, kuma a guji irin wayannan abubuwan dan ba babu su a rubuce, ba gaskiya ba ne ba. To irin wayannan abun shine abin da mu ba mai yarda da shi ba a wajen maulidin manzo. A fito a faɗi gaskiya, su ne abin da magabatan mu suka yi. Hatta Ibn Kathir, Ibn Kasir da ɗalibin Ibn Taymiyyah, ai shi ma da littafi Al-Maulid an-Nabawi, wata shekara kamar 5 6 ai mun karanta shi a gurin maulidi, littafin Ibn Kasir, Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ga irin su yanzu shi Ibn Kasir 776 ya rasu, kaga malami ne wanda yake bi ma'anar kalma, kuma kowa ya san malami ne wanda a iya nuna shi, Al-Hafiz Ibn Kathir, mahaddacin hadisi ne fiye da 100,000. Sannan irin su shi kansa Ibn Taymiyyah din, ai kaga a cikin littafin sa Iqtida'us Siratal Mustaqim li Mukhalafati Ashabil Jahim, ai kaga shi ma ya tabbatar da maulidin, tunda ya faɗi cewa duk wanda ya maulidi, duk da cewa bid'a ne, ya faɗi shi bid'a a cikin sa, ya ce duk wanda ya wannan to yana da lada mai girma saboda wannan abin da yayi, musamman wannan abin da ya kudure a cikin ransa na kyakkyawan niyya, to yana da wannan ladan nasa. Wannan Ibn Taymiyyah ke faɗi wannan magana a cikin littafinsa. Sannan kuma har ya kawo bayanin maulidin kwana ma a ciki. To duk irin wayannan abubuwan, wato shi Ibn Taymiyyah, kuma wani abun ban sha'awa, shi Ibn Taymiyyah ma sai da a cikin littafin nasa shi ya faɗi wani abu wanda yake nuna kamar maulidin ma ai ba ma irin wanda ne muke na yanzu. Yace wannan yake nuna kamar ba bid'ar da ake gani da zafawar da ake ba gaskiya ba ne ba. Yace hadisi ya zo a cikin Musnad Ahmad dan amma nan daga cikin kitab Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Madina, kafin yana Makka, kafin ya zo Madina, sai sahabbai suka ce to ya kamata mu haɗu, ƴan Madina kenan, suka ce ya kamata mu haɗu don mu yi wa Allah godiya saboda baiwar da ya mana. To kuma kowa ya san ba wata baiwa lokacin ba manzon Allah ba, shine aka aiko. To saboda haka aka haɗu a gidan wato Asad dan Zurara, akwai yassa bayan ita ta tara taron. To kamar yadda muka sani da maulidi ana ba da kulli ko yawwa, to shi a wannan gurin sai da aka yi kullin. Ibn Taymiyyah ya rawaito wannan a cikin littafinsa. Sai da aka yi kullin, ma'ana ita wannan wato Lubabatu yar As'ad dan Zurara, Umamatu yar As'ad dan Zurara, ta je ta yanka dabba, Aka gasa, aka soya, aka ba kowa nasa kullun a gurin. To wannan ya nuna mana cewa ashe taron maulidi ba wani abu ne sabo ba, ashe akwai shi. A zauna dai, Allah ya ce la khaira fi kasirin min najwa illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas. To kuma sannan a zo a rasa inda za a zauna a suka, sai gurin da za a zo a zauna a karanta tarihin manzon Allah, a karanta sirar manzon Allah, a ƙara soyar da al'umma manzon Allah cikin al'ummarsa. Saboda haka wannan ba kuskure ne gaskiya, ya kamata a ce a janye. Allah ya saka wa Dr. Ahmad Bamba. A shekarar nan ba ya yi magana ba, ya ce za mu ji wasu suna cewa maulidi biɗa, maulidi, ya ce me, ya ce wai duk ba abin da ake yi sai maulidi, duk bid'ar da ake a garin nan ba a kallon ta sai maulidi. Kuma ya kamata mai hankali wa kansa kiyamul laili kallo wannan abin da kyau. In misali an ji biɗa ne, misali ba shi da asali kamar da suke faɗa, to shi ne kaɗai mara asali? Yanzu su wa'azin ƙasa su ma asali ne su. Ya zo a cikin hadisi annabi ya taɓa cewa ga wa'azin ƙasa a yi min a samu mun bari mu je a je wani ja mun yana ja in ce a ran ma kai ma ja mun, annabi ya fasara. Kaga duk wannan an san ba haka ba, amma wa ya hana wannan? Wa ya hana? Sadaka in yanzu misali hanyoyi duk da suka zo, misali kamar Ibn Taymiyyah da ya ce ya rarraba tauhidi gida uku, uluhiyya, rububiyya, asma wa sifat. To kaga shi wannan me yake nunawa? Yana nuna cewar ya zo da wani abu ne sabo da ya kishiyanci Annabi Muhammadu. Ba abin da yake nuna kenan ba. Abin da yake nuna shine ya kai mujtahidi, domin hafizi ne Ibn Taymiyyah, mahaddacin hadisai ne da yawan gaske, babu shakka, ba wanda ke kwanto kan wannan. Malami ne bi ma'anar kalma, irin yadda Shehu Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kare da gare shi ya faɗa. Yace idan Ibn Taymiyyah yana rubutu to gwani ne a rubutu, in yana magana gwani ne a cikin magana. A zamaninsa babu irinsa. Wannan ibn wato babban shehin mu wanda muke takama da shi, Shehul Islam Sheikh Ibrahim Inyass Alkaulahi, shi ke faɗa wannan magana akan Ibn Taymiyyah. Kuma shine abin da kullum nake son yan uwa mu dinga insafi, ba abin da ya bari. In dai zaka insafi, yanzu ba insafin ne isa shehu a matsayinsa na shehu ya zauna tare da su Ibn Baz ba a Makka, har ya zamanto ɗaya daga cikin wato a'ba, ma'ana yana cikin memba na Rabitatul Alam Islami. Amma ga su mafi yawancin su duka yan izala ne a wannan lokacin. Shi kuma dan dariƙa ne, ba kuma ɓoye dariƙa sai ke yi ba. To wannan yana nuna mana cewa lalle abun yana da girma, mu tsaya mu kalli abin sosai dan mu yi abin da ya kamata. So haka mu ƙyale harkar malamai da abunsu, kada wanda shi ba malami ba ya shiga cikin harka. Yawwa, duk lokacin da ga ana samun matsala a cikin al'amari, to mafi yawa wanda ba ahalin ba ne ya shiga. Amma in dai ahali ne da ahali, wannan ba rikici. Yanzu ta nake Shafi'i ɗalibin Maliku ne, amma haka aka zauna aka yi ta abubuwa, daga baya Shafi'in ya zo ya dinga saba Maliku, da yana bin umarninsa yana karɓa, daga baya ma ya zo ya saba masa, ya ce ai saboda abu kaza, saboda abu kaza. To tunda ya kai matsayin mujtahidi, yana damar da zai haka. Dama mujtahidi suna cewa al-mujtahid la yunaqidu mujtahidan akhara, shi mujtahidi baya warware wani mujtahidin. To kuma mu yau sai muka zama kowa ma ya zama mujtahidi a lalacewa irin tamu. Ba mu haɗa ce ko arba'una ba. Can ana baka labarin masu haɗa ce 100,000, 100,000 kaza, wani ma duk hadisan manzon Allah ya san su. Yanzu kamar Ibn Shihab az-Zuhri, shi ya haddace hadisan annabi, rabin hadisan duka ya haddace su baki ɗayansu. To wannan yana ƙara nuna mana girman watan Maulidi da kuma matsayinsa da kuma irin yadda ya kamata lalle mu tsaya mu mai da hankali a kansa, kada mu yi ƙasa a gwiwa. Saboda haka Allah ya tabbatar da mu a cikin wannan wata mai albarka, kuma ya karɓi ibadunmu. Allah ya ɗauke mana riya, ya tabbatar da abin da za mu yi tsakaninmu da Allah ne, kuma ya taimake mu wajen faɗar gaskiya. Duk yadda ba sai mun tsaya muna koɗa ta muna ƙara mata gishiri da awa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi ƙarfin wannan. Mu faɗi kawai abin da muka sani, kuma wannan wa fihi kifaya ya isa. Duk abin da ka zo ka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya yi, to wannan abu ne wanda yake abin girmamawa, abin la'akari da shi da sauransu. To Allah ya ƙara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu tare da annabi da lafiyar zamani. Wanda ba su gane wannan al'amari ba, muna fatan Allah ya ganar da su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum.